Duniya da ma mataki uku ne. Akwai daga lokacin da aka haife ka zuwa lokacin da za ka iso shekarun balaga. Daga lokacin da aka haife ka zuwa balaga, dama nan baka yi komai ba, ba a ma rubutu a kanka. Daga lokacin da ka balaga zuwa shekara 40 shine ribar rayuwar duniya. Daga 40 gangarawa ne. Yadda ka ga a ofis ake ritaya, mala da mu a rayuwar duniya ana ritaya. Duk wanda ya ce ba zai yi ritaya ba, wallahi zai sha mamaki. Duk wannan magabatanmu, daga lokacin da mutum ya kai shekara 40, to duk harƙallan nan yakan takaita su ya koma ga Allah. Aƙalla a rayuwa, malam, ka samu shekara 20 masu kyau kana bauta ma Allah. Karka yadda wannan harƙallan banzan ya cinye shekarunka. Za a tambaye ka akan shekarunka ranar alkiyama. Waɗansu daga cikin magabata, in mutum ya cika shekaru 40 a duniya, to bayi keɓance shimfiɗi ma kansa. Zai tattara nashi nashi kuma zuwa ga Allah. Abubuwa kuma a taƙaita su a rage su, a taƙaita su a rage su. Wannan ba policy ne. Ko mota ce ka saya, ka yadda motan tana ritaya, in ka ce hawanta za ka yi ta yi, wata ran za ta zo ta hauka. Akwai lokacin da in ka more ta, to ka yi ƙoƙari ka rabu da ita. In mashin ne, in ka more shi ka rabu da shi, in ka ƙi zai dawo shi ma ya hauka. Aikin gwamnati ma aka yi ritaya, ai an fahimci a lokacin da barbarunka sun fara karewa ne, ƙarfinka ya ƙare ne. To ita ma duniya ka shirya mata haka. Wannan shekaru na mallakan ƙarfinka, ka yi ƙoƙari ka yi aiki da shi. Idan ka shiga gangaren, Annabi ya ce duk abin da bai yiwu ba da a rubuta maka a cika maka. Annabi ya ce ai mutum na ƙara sawa ne, yana gangarawa ne akan abin da ya rayu a kansa. To sauran abin da ya rage na rayuwan, abin da ka doge a nan, to akai za a cikita maka insha Allah. Amin. Haka magabatanmu suke yi. A yalla ɓoyi dafa, idan ka sayi jarida, ɗaukar ta kawai za ka yi ka karanta ka duba. Yanzu fa in ka ɗauko jaridan kuma sai ka ɗauko glass, kai baka fahimci lokacin ritaya ya kusa ba? Ya kamata ka fahimci lokacin ritaya ya kusa. Da in ka ɗauki jaridar kawai karanta ta za ka yi. Yanzu in ka ɗauka sai ka haɗa da glass, baka fahimci tafiya ta yi tafiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma na da su mutu daga 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi ƙarancin su ne suke haura 70. Inda zaka samu ɗan shekara 70 yau a raye, ya baka labarin abokansa da waɗanda suka tashi, za ka samu galibinsu duk sun mutu. Shi ɗin a tsakanin abokan ba su wuce su biyu ba ko su uku, duk tashinsa duk sauran sun mutu. Annabi ne ya faɗa. To ka kai 40 kan ai ka kusa isa. Sun malitakunu shiyuka, sannan sai ku koma tsoffi, tsufa ya shigo. Wa minkum man yutawaffa min qablu. Allah ce a cikin ku akwai wanda ake karɓar rayuwarsu kafin su kai wannan shekarun. Yana tsakiyan samartakansan ko yarantakansan Allah ke karɓar rayuwarsa. Wali tablugu ajalan musamman, kuma da aka bar ku, Allah ce don ku isa zuwa ga ajalin ku ne. Ku ji sai Allah ce wala allakum ta'qilun. Allah ce don ku yi hankali, don ku hankalta.